A wannan matsala na uric acid, duk wanda take fama shi za ta yi haƙuri da dukkan wasu abubuwan da ya shafi dangin nama da kifi da wake da siga da lemon kwalba, duka waɗannan za ta ƙaurace musu. To sai ta samo ganyen mangwaro guda 14, sai ta zuba masa ruwa. In ta zuba masa ruwa kamar lita 3, ya zama ruwan shanta, ta sha da safe, ta sha da rana, ta sha da yamma. To wannan yana da kyau sosai da sosai, kuma duk matan da take, in Allah ya da, duk matsalar take fama da shi za ta samu sauƙi. To matan da suke da ƙiba suna so su rage, meye mafi sauƙin rage ƙiba? Wayanda suke so su rage ƙiba, meye mafi sauƙi na hanyar da za su rage ƙiba? Hanyoyin rage ƙiba hanya guda uku ne. Ko mace ta rage cin abu mai nauyi da daddare za ta kwanta, ta dinga shan ruwan zafi kullum da safe da yamma. Ko kuma mace ta yawaita dafa ganyen gwaiba kullum tana shansa, shi ma yana rage kitse. Ko kuma mace ta yawaita tafiyan kafa tare da aikin hannu na gida, shi ma motsa jiki yana rage ƙiba. Misali, a rana ta karɓo a makota, ta karɓi kaman gero kwano 50, ta ce za ta surfa musu ta daka. Ba zai yi ba? Ha? To kuna ji na? Salamu alaikum. Idan ba za ta iya ba, sai ta ba mai gidanta shawara. A ce, to shawara na daga yau shine duk wankinka da na yara da wankin mota ne zan yi. Shi ma ai motsa jiki ne, ko ba motsa jiki ba ne? Ma'ana dai ba a so ke yawaita kwanciya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce duk matan da take yawo a tsakanin gidanta na ayyuka, ana rubuta mata ladan mutumin da yake dawafi.